بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحج من أعظم الفرائض في الإسلام، وجعله كفارة للخطايا والآثام، وشوقنا إليه بالآيات القرآنية وأحاديث سيد الأنام. نحمده حمدا يستدعي مزيد الإنعام ويرقى بقائله إلى أسنى المقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تقود إلى دار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الشرائع والأحكام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darussa masu bayani akan ayyukan hajji da falalan da yake cikin wa'annan kwanuka na ashar Zilhijja. Idan ba manta ba, darasin da ya gabata, bayan mun yi bayani akan hukumce-hukumce ko kaɗan daga cikin hukumce-hukumcen wanda yake da niyyar yin layya da wasu ladubba da wasu sharuɗa da suke da alaƙa da shi. Sannan muka yi fara bayani akan hukuncin ziyarar masallacin Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da muka ce aikin hajji baya da alaƙa da ziyarar masallacin manzon Allah. Bi ma'ana, idan mutum da zai gama ayyukan shi na hajji ga baki ɗaya yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da manzon shi, ya koma a gida ba tare da ya tahi ya yi ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to hajjin shi yana nan daram. Ba da wasu ke faɗa cewa duk wanda ko wasu alhazai mafi yawanci ko wasu daga cikinsu duk lokacin da ba su samu suka kai ziyara ko aka ce ba a zuwa ziyara, suna ɗauka cewa to hajjinsu ya ɓaci, ba su da hajji kamilalla. Saboda haka da sauran wasu hadisai wanda za mu yi bayani akan shi, wanda hadisai ne da'ifai, hadisai ne sauransu maudu'ai ne, bi ma'ana hadisai ne saura da aka yi ƙage ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu magana akan cewa duk wanda bai je, manzon Allah yake cewa duk wanda wai bai je ya zo ya ziyarci, ya zo a garin Madina bai zo ya ziyarci kabarina ba, to hakikatan mutumin nan ya ƙi ni, ya yi adawa da ni. To wannan duka hadisai ne wanda ba su tabbata ba ga manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kudirin cewa wai mutum dole ne idan ka zo aikin hajji, idan baka je kai ziyarar masallacin manzon Allah baka da aikin hajji, wannan kuskure ne. Ziyarar masallacin manzon Allah sunna ce mu'akkada, sunna ce tabbatatte wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan ziyarar masallacin shi, nuna cewa falalar da ke ziyarar wannan masallacin. Sannan kuma ya gwada mana cewa ba a kai wa ziyara a kowane masallaci sai masallatai guda uku. Masallaci na farko shine masallacin Madina, na biyu shine masallacin Makka, na uku shine masallacin Baitul Aqsa, shine masallacin Falastin na Kudus. Saboda haka wannan masallatayya su ne ake kai ma ziyara, inna ma ba kabarin ba ake kai ma ziyara. Ɗaukar cewa ana zuwa kabarin manzon Allah za mu kai ma ziyara, wannan kuskure ne. Kabari ba a kai ma kabari ziyara a ce kuma wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa hadisai za su zo nan gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan cewa ɗaukan kaburbura kaman wuraren da za a ce wuraren idi, bi ma'ana wuraren da za a yawaita zuwa ziyara. Saboda haka wa'annan abubuwa duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗakar da mu akan shi. Alhaji, idan ka zo garin Madina, muka ce za ka shiga cikin masallacin manzon Allah da ƙafarka ta dama tare da yin addu'an shiga masallaci: bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, Allahumma ighfirli waftah li abwaab rahmatik. Idan baka iya ka koya, kuma na san da wuya a ce baka iya ba, tunda can gida ma akwai masallatai. Saboda haka wannan addu'ar shine za ka yi na wurin shiga. Idan ka shiga, ka yi sallah raka'a guda biyu. Bayan ka gama sallah raka'a guda biyu, an hiso ka je Ka yi sallama ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama da shi da sahabin shi guda biyu, sahabban nashi guda biyu, shine Abubakar da Umar. Tare da cewa za mu haɗu wasu kurakuran da wasu ke a lokacin da suka kai wannan gaisuwa, a lokacin da suka kai wannan isar da wannan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kabarin. Idan ka zo za ka ga alhamdulillah hukumar Saudiya sun sanya masu kula a wajen, akwai 'yan sanda, akwai maluma wajen masu hana mutane su rinka yi wasu abubuwan da ba su kamata ba, wasu bidiyo inda Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta ba. Da ka zo za ka fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi mai sallama, assalamu alaika ya Rasulallahi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah su tabbata a gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Rahman Allah da albarkan shi. A haka ma idan ka takaita ya isar. A kan cewa ko su maluma sun kawo su addu'o'in da za a yi, bi ma'ana wasu kala na sallama wanda ba wannan mana daban, amma a haka ma idan kai ya isar. Assalamu alaika ya Rasulallahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana haɗi haka shikenan zaka zo kaɗan a hannunka na dama akwai Abubakar, shi ma assalamu alaika ya Ababakar Siddiq wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka shi ma Umar, assalamu alaika ya Umar al-Faruq wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ka ƙare shi kenan ka kama hanya na hita. Babu wasu abubuwan da za ka tsaya kai aikata a wajen wanda za mu zo mu yi bayani a kansu. Sannan kuma an hiso Alhaji idan ka samu dama za ka je ka ziyarci shuhada na baƙi, bi ma'ana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke makabarta na baƙi. An hiso ka je ka yi ziyara a wajen. Akan cewa ba wai tilas ba ne, dole ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kwaɗaita mana cikin wani hadisi yake cewa da na kasance na hana ku ziyartar masallaci makabarta, ku ziyarce su saboda za su tuna muku lahira, za su tuna muku duniyan nan ba komai ba ne, za su tuna muku jin tsoron Allah. To saboda haka a gida ma musulmi an so ka yawaita ziyartar makabarta dan ka je ka wa'azantu, ba ziyara zuwa wurin durƙusawa ko zuwa neman wasu albarka ko wasu abubuwa a wurin wa'anda suke matattu ba. Inda ma za ka ziyarci masallaci ne dan ya zamanto ya tuna maka da lahira, ya tuna maka da duniya gaba komai ba ne. Domin a makabarta ne duk wanda ya je makabarta, wallahi duk wani wa'azin da yake ji, to wa'azin makabarta ya isa mishi akan komai. Domin malama suka ce kafa bil mauti wa'iza, mutuwa ya fi komai isarwa, kowane irin wa'azin da za ka yi mutum. To mutuwa da mutum yana da hankali, duk wani wa'azin da je mutuwa kaɗai ya ishe ka wa'azi. Za ka je ka makabarta ka iske da mai kuɗin wanda ya yi duk duniya ga kuɗi, ko wani basara ke na garinku da ya yi zaman sarauta, ko wani babban miliyoniya da ya zama a garinku, ko wani babban masoyinka, ko wani babban makiyinka, ko wani miye, duk za ka ga suna na makabarta suna nan kwanci, tasu ta ƙare. Kuma haka wataran kai in ma haka za ka bi wannan hanyar za ka bi. Saboda haka zuwa makabarta zai sa mutum ya tuna da lahira kuma ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, zai ƙara mai jin tsoron Allah don rage wasu abubuwan da yake na sabon Allah ko ɗan kare kuzari wurin kusantar Allah subhanahu wata'ala da wajen bauta. Saboda haka mutum idan ya je makabarta, sawa'un na gida ne ko na can baƙe, don ya tuna ma da lahira, to an hiso akwai sunna na ziyarar makabarta, bi ma'ana addu'o'in da zaka yi idan ka je wanda zaka yi a wannan makabarta shine assalamu alayka ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya. Bayan ka musu sallama kana amincin Allah ya tabbata a gare ku, wa'anda suke wannan gida, wa'anda suke wannan gida daga mu'minai da musulmai, mu ma a wataran haka za mu zo mu riske ku, haka mu ma za mu zo mu zamana tare da ku. Bi ma'ana wataran mu za mu mutu a zo a sanya mu a wannan wajen. Saboda haka muna roƙon Allah da mu da muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna roƙa ma kanmu Allah da ku Ya datar da mu a duniyan nan da rayuwar da muke kuma mutu da imani. Haka kuma wasu maluma suka ce bayan ka ziyarci Baƙi, za ka je ka ziyarci masallacin Quba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa masallacin Quba yana da falala ƙwarai, ka ziyarci masallacin Quba. Wanda manzo Allah ya ce mana man tatahhara fi baitihi fa ahsana at-tuhur thumma ata masjid Quba fa salla fihi kana lahu ka umra aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi tsalki a gida, ya kyautata tsalkin shi, arwalla ne, ya zo a masallacin Quba ya yi sallah raka'a guda biyu, to ladan da zai samu kamar wanda ya yi aikin umra ne. Saboda haka bancin ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ziyaran makabartan Baƙi, kuma wasu maluma suka ce ya halitta mutum ya je ya ziyarci shuhada Uhud, inda aka yi yaƙin tsakanin musulmai da kahurai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi, wanda a wannan yaƙi na aka kashe ɗewa daga cikin sahabbai. To an so musulmi idan ya samu dama can ma ya kai ziyara, amma ba tilas ba ce, ba sunna ce mu'akkada idan ka je Makka ka ai Madina ka dawo baka je Uhud ba a ce ziyarar da kai bai dace ba. Saboda haka wasu suka buga dalili cewa saboda dalilin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da na kasance na hana ku ziyartar makabarta, yanzu ku ziyarce su domin za su tuna muku lahira. To da buga wannan dalili suka ce ya halitta ka je ka yi wannan ziyara a masallacin a hilin Uhud da yin wannan addu'a kuma a in ka isa makabarta: assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Saboda haka wa'annan wuraren su ne wuraren da ake shar'anta mutum ya ziyarci. Wasu suka ce kuma mutum zai iya je Masjidul Qiblatain, amma ba wani nassin da ya zo nuna cewa idan ka so zaka je ka kai ziyara Masjidul Qiblatain ko ga ladan da zaka samu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk wanda ya je masallacin Quba yana da ladan kwatankwaci wanda ya umara. To masallacin Qiblatain wannan ba a samu wani nassi wanda zai nuna cewa idan ka yi sallah a cikin shi zaka samu. Saboda haka da zaka ziyarce su ko baka ziyarce su duk ɗaya ne, saboda ɗaya daga cikin masallatayya ne. Saboda haka ya kamata mutum ya lura ya kula, idan ka je Madina ka san wuraren da aka shar'anta ma ka ziyarce su da wuraren da kuma bai kamata ka ziyarce su ba. Saboda kamar da ya gabata muka ce akwai wa'anda mutane da yawa za ka same su cewa tahiyar da suka yi a can wuraren aiki aikata ayyukan hajji ko umara ko ziyara za su je ne don saboda damfarar mutane kawai. Wallahi za ka samu wasu daga cikin wasu 'yan ƙasa ɓata gari, ɓatattu, ko wasu za ka ga sun zo da motoci suna ita kowa ziyara, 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 ziyara. Idan kai da baka san wuraren da ya kamata ka ziyarta ba, za su ɗauke ka ini ɗaya su yi ta yawo da kai a garin Madina, su canye ma kuɗi, kuma ka je ka ziyarci wuraren da idan ba Allah ya gyara ba kai kwata-kwata ba za ka samu ladan a wurin ba. Tun da daga cikin wanda ake ziyara, wani ya taba kai wasu inda ake ziyara wata tsohuwar rijiya ko wata tsohon masallaci ko wani minana, ya kai su wurin ya ce musu wannan rijiya da kuka gani ai rijiyar Annabi Musa kenan lokacin da ya shayar da ruwa ga wannan 'yan matan lokacin da Fir'auna ya koro shi daga garin Misra. Ai wannan masallacin da kuka gani shine kaza kaza da aka da sauransu. Za su yi ta mutane wasu irin sharholiya da ƙarya. Ku kuma da baku san komai kuna Allahu akbar, haka nan na wallahi ku shi ku ta ɗauko hoto a wurin, kuna yi ta cewa kun je kun ga rijiyan kaza, kun je kun ga masallaci kaza, kun je kun ga wuri kaza, kun je kun ga iccen kaza, kun je kun ga dabinon kaza. To saboda haka mutum ya zama to ya kula, ya san da cewa wannan ziyarar da ka kai, duk abubuwan da zaka yi san cewa kana da dalili akan shi, ka san kuma abin da zaka yi cin Allah da manzon sun yi umarni akan shi ko ba su yi ba. Kar ka je ka haɗa hannu irin wannan mutane za su cinye ma ai guzirin da kake da shi, kai ba guzirin, kai ba lada. Saboda haka ya kamata mutum ya zama to mu kula. To daga cikin kurakuran da ake idan mutum ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu idan suka zo wurin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama da shi da sahabban nashi guda biyu, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, Za su daɗe suna yawaita ɗaga hannu suna addu'a, suna roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya musu buƙatocinsu. Akan cewa ba wani wanda ake roƙo, fala tad'u ma'allahi ahada. Allah subhanahu wataala yake kar ka haɗa kowa a wurin bauta banda ni. Saboda haka kuskure ne mutum kaga ya zo ya tsaya wurin yana yi ta tsaye, yana yi ta wani addu'a, manzo yana roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan da Allah subhanahu wataala ya kamata ka roƙe shi wannan abubuwa. Daga cikin kurakuran da wasu ke kuma, idan suka zo wannan wurin sai ka sun yi tsaya kamar waɗanda suke sallah, za su ɗora hannayensu saman juna, za su zo suna assalamu alaikum ya rasulullah, suna wani kankar da kansu, suna aza hannu kamar suna sallah, kan tare da cewa wannan abun kuma wannan alamu ne mai nuna kaskanci da kuma bauta zuwa ga abin da kake. Wannan kuma bai halatta sai a yi ma Allah, Allah kaɗai kamata a yi mashi. Saboda haka ka zo wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka aza hannu saman ɗaya kana wani addu'a, kana wani motsi da baki, kana wannan bai halitta ba. Saboda wannan hai'a, wannan kamanni Allah subhanahu wataala kaɗai kamata a yi mashi, na durƙusa mai da kuma da nuna ƙasƙanci da kuma na nuna tawadu'i. Saboda haka wannan kuskure ne. Alhamdulillah, hukumar Saudiya suna ƙoƙari dangane da hana irin wannan abubuwa, amma duk da haka akwai wasu, tunda mutane na da yawa cunkoso, wani can baya zai tsaya yana yi ta wasu abubuwan shirkin shi wanda ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah subhanahu wataala babu wani dalili wanda ke nuna cewa mutum ya aikata haka. Saboda haka mutum ya san duk abin da zaka yi, kar ka ga kuma wani yana wani abu kai baka san meye wannan abun ba, ko yana wani shahe-shahe, ko yana wani taɓe-taɓe, ko yana wani ɗoke-ɗoke, kai ka ce kai ma za ka yi tunda tana yi haka ne ake. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ya kamata duk abin da za ka yi ka zamanto kana yin shi an bayyinatin, tare da dalili kuma da sanin cewa lalle wannan abin ya halitta ko bai halitta ba. Saboda rishin sanin wa'annan abubuwan zai sa ka haɗa cikin bid'a, kai za ka haɗa cikin shirme ma, abin da baya cikin ma addini kwata-kwata. Saboda daga cikin irin wa'annan mutane, wani lokacin da ake Safa da Marwa, akwai kamera da hukumar Saudiya take sanya a lokacin wuraren da ake Safa da Marwa nan. Wani yana nan yana ga wasu alhazai da suka zo wurin kamera nan suna ɗaga hannu, tunda sun san cewa nan kamera ana gwado shi a TV da sauransu. Daga hannun da suke, ko da an gwado su a can garin su, kamar suna gaida mutane. To ku kuma wannan na baya da suka ga haka sai suka yi tunani cewa ai wannan daga hannu a daidai wannan wurin yana cikin ayyukan Safa da Marwa. Duk lokacin da suka yi daidai wannan kamera, tunda ba su ganin kamera da kyau a wurin, sai su aza wani wuri ne da ake daga hannu, da sun zo sai su daga hannu a wurin, sai su ga in suka dawo kuma su daga hannu a wurin. To wannan duka jahilci ne. Ba ganin wane na yi ba shi zai nuna cewa wannan abun ya zamanto shari'a ba ne. Ya kamata mutum ya zamanto ya kula duk abin da zai ka zamanto ka tabbata cewa Allah subhanahu wataala ya shar'anta wannan abun ko bai shar'anta shi ba. Daga cikin kurakurai wasu zaka ga cewa idan suka zo wannan makabartan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta can baya za su tsaya can baya suna yi ta ruku'i suna sajada, da niyyar kuma suna nan suna yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a makabartan. Wasu kuma ta gaba za su zo kaga sun yi sauri sai sun yi kamar ruku'i, kamar wani abu ya haɗi mishi zai ɗauka, ashe da niyyar ruku'i. Akwai irin wannan duka zaka gansu. Duk mai kula zaka kula da irin wannan mutane, ba wani abu ne zai ɗauka ba, zai yi ƙoƙari ya sujada ko na second 1 ko second 2 ko minti 1 ko ya ruku'i. To wannan duka kuskure ne. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne wanda yake ma wa'annan bauta. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin, bai halitta ga kowane ɗan adam yayi ma wani ɗan adam sajada ba, kowaye shi, kowaye matsayin shi, bai halitta ga kowane irin ɗan adam kai mai sajada ba. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ina umurtan wani yayi ma wani sajada dan tsananin alhakin da tausayin da yake akan shi, kuma da alhakin da yake akan shi, yake da na umurci mata ta yi ma mijinta sajada, amma sai dai bai halitta ba, domin la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin. Saboda haka yana daga cikin kurakuran da wasu ke yi kuma, suna ɗauka cewa idan ka zo wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo daidai kabarin, in ka ɗaga hannu kana addu'a, za ka same su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke roƙo ba, a niyyar su cewa idan ka zo wurin ka ɗaga hannu kana roƙon Allah, Allah zai karɓa ba albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin wannan kabarin. Saboda haka wannan kuskure ne. Ali ibn al-Husayn ya taɓa ga wani idan ya zo cikin masallaci, idan ya zo wurin kabarin manzon Allah, sai ya dan shiga cikin wani dan lungu kusa ga kabarin, sai ya tsaya yana ta roƙon Allah subhanahu wataala. Da ya gan shi sai ya hana shi wannan, ya ce mishi wannan Bai tabbata a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kira shi yake, shin ba ka so na gaya maka abin da na ji daga kakana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da na ji yake hudi? Yake me yake gaya ma? Yake la tattakhidhu qabri idan wala buyutakum quburan wa sallu alayya fa inna taslimakum yablughuni aina ma kuntum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cikin hadisi, ya gaya mishi ya ce, shin baka so na gaya maka abin da na ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Yake kar ku riki kabari na wurin ziyara ko da yaushe. Saboda haka daga cikin kurakurai da malama suka ce makruhi ne in kana cikin masallacin manzo Allah ka yawaita zuwa wurin kabarin kana sallama, ka hita ka dawo, ka yi sallama, ka hita ka dawo. Suka ce wannan bai halitta ba, wannan bid'a ce, babu wani dalili wanda ke domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattakhidhu qabri ida, kar ku riki kabari na kaman abin da za ku je ko da yaushe ku dawo, kaman abin idin ku, abin da za ku zamanto ko da yaushe kuna zuwa ku dawo akan shi. Saboda haka bai halitta ba da wasu ke idan sun yi sallah a zuhur su je su yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaisuwa, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka, wannan duka bai tabbata saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan shi. Yana daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan shi shine da muka faɗa, shine zamanto mutum ya yawaita zuwa yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaisuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma la taj'alu qabri ida, kar ku sanya kabarin nawa kaman abin ziyara ko da yaushe. Inda ma so guda ne idan ka samu dama zaka je ka yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban nashi, bayan haka shikenan. Amma bayan ka ce ko da yaushe zaka, wannan bai tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal yayi mana hani. Haka kuma ya ce duk wanda ke da niyyar yi mana gaisuwa duk inda kake ka isar da salatin ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai isa gare. Saboda haka yana daga cikin kurakurai yadda za ga wasu suke yi, za su ce mu wani idan ka je ka isar da gaisuwa ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ce to na ji, to wani mu ma kar ka manta mu, ku kar ku manta mu, ku isar da gaisuwa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suke na ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana hani da haka, yake duk wanda ke da niyya yi mana salati, duk wanda ke da niyya yi mana salati yayi shi a inda yake, saboda Allah subhanahu wataala zai isar da wannan salati ya zo gare ni duk inda nake, duk inda kake wannan salatin zai isa gare ni. Saboda haka wannan kuskure na Alhaji ya zamanto za ka sanya wannan salati ka rinka ba mutane sako shi, kai kuma kana baka sako, kai kuma kana ɗauka. Saboda haka wannan kuskure ne ya kamata mu kula da shi. Yana daga cikin kurakuran da wasu ke su kuma idan suka zo wannan makabartan za ka ga suna ƙoƙarin yin tawafi ba tare da cikin an sani ba. Idan ya je ya je ya shiga wagga koha ya je ya hita. Alal umum dukkan wani abun da ba abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta, sawa'an kai ta addu'a ne ko kana neman wani albarka ko kana neman wani falala ko kana neman wani abubuwa, duk wa'annan abubuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani shi. Ko ka ce ka yawaita zuwan ziyara a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nihin zuwa wurin kabarin shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan shi. Saboda haka ya kamata Alhaji ya kula sosai, ya san cewa dukkan wani ibadan da zaka yi, zaka yi shi ne don Allah subhanahu wataala ya karɓa, zaka yi shi ne don Allah subhanahu wataala ya baka lada akan shi, za ka yi shi ne don Allah subhanahu wataala ya mai da wannan aiki cikin mizanin ayyukanka na lada a ranar tashin kiyama. Ba wai ba wanda zai yi tunani zai yi aikin ya san cewa kuma wannan aikin zunubi za a azamai a cikin wannan ibada, ko wata bid'a ce ya kirkiro zai aikata kuma ya ta aikata shi. Duk wani mai hankali bai aikata haka. Saboda haka yana cikin cikan hankali mutum ya zamanto duk wani abin da za ka yi zai zo maka da alkhairi ne, ba kana abu ka san wannan abin zai zo ma da shari kun ka ci gaba da yi. Saboda haka duk abin da za mu yi mu tabbata cewa lalle wannan abun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarnin shi mu yi aikata shi, ko ya aikata shi mu ma mu yi koyi da shi, kamar yadda ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da riko da sunnan shi da sunnar da halifofin shi suka aikata, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, abubuwan da suka aikata tun da ba sa aikata komai sai abin da suka koya a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da za mu tabbata cewa mun yi shi daidai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da mun yi kage ko mun ƙara wasu abubuwa daga cikin wa'anda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata su ba, da niyyar cewa ai duk ibada ce. To ko da ibada ce, in dai babu wani dalili a kai, Babu wani abin da ke nuna cewa wannan ya halitta mu aikata shi, mu san cewa ko da kayi baka da lada kuma mayar maka da shi za a yi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, duk wanda ya aikata wani aiki daga cikin wannan lamari namu na addini, bi ma'ana duk wanda ya aikata wani abu daga cikin sunna gatawa wa'anda na zo na koya muku kuma na cika koyarwa, kai ka zo ka ce ai bari mu yi wani ƙari, to fa san cewa fa huwa raddun, za a mayar maka da shi. Saboda haka kage a cikin wani abu na addini bai halitta, saboda duk kage wani bid'a mu san cewa wani bata ne, duk wani bata kuma yana cikin wuta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa inna kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Duk wata bid'ar da zaka kirkiro wadda ba dalili a kai, to kasancewa wannan bata ce, ko wani bata kuma makoma wannan batan wanda zai gangar mutum zuwa ga wuta. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da aikata ayyuka na gari, kuma Allah subhanahu wataala ya taimaka mana dangane da wa'annan ayyukan da muka zo yi a garin Makka da Madina na hajji da kuma ziyara, mu aikata su daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da kuma daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu koyi da shi. Da fatan Allah subhanahu wataala kurakuran da muka yi a cikin wannan darussa ya gafarta mana, abubuwan da muka hada daidai Allah ya ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya. Allah ya gafarta mana zunubanmu kuma ya ƙara haɗa mu a cikin darussa na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأذ